Auren Kwangila, littafi na 39. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 39, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 38, mun dakata ne daidai inda kuka sosai Saudat ɗin ke kamar yau ne ranar aurenta. Haka su mami suke roƙonta har ma suka raka ta har bakin ƙofa. Dalleliyar farar motar da ta zo da ita ta shiga gaba gefen direba tana kuka sosai, shi kuma ya shiga mazaunin direba. Nan ya tada motar yana satan kallon Saudat da ta rufe fuskarta da mayafi tana kuka sosai, sannan ya ja motar. Sa Abdul na ta ɗaga musu hannu a sanye suka bar gidan. A littafin da gabata ma saurare auren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ummin Fasiyu wato Ashanti Love, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. Tuki yake cikin normal speed gwanin burgewa, motar ta gauraye tana gauraye ne da bot kamshin turaren shi da nata, wanda suka haɗu suka ba da wani sense mai mugun daɗi ga sanyin AC ɗin motar da ya ƙarasa cikin motar extra cool. A hankali ya ƙara juyowa ya kalle ta, kanta kife da cinyoyinta tana shishshekar kuka a hankali, wanda yake jin shi har a cikin ransa. Ɗauke kai yayi ya maida ga tuƙin da yake, yana jin babu daɗi, duk zumuɗin shi da ɗokin shi duk sun kau dalilin kukan da take yi. Ji yayi shi ma ya damu sosai. Me ma yasa take kuka? Kenan har yanzu she hate him? Ya san ba ta son shi, amma ai ya ci ma a ce zuwa yanzu ta yafe mishi ko da ma ba za ta bashi zuciyarta ba. Ƙara kallon ta a sanye ya sake maida idanuwan shi akan titi, yana jin babu daɗi dan sosai kukan nata ke taɓa mishi zuciya. Ji yake kamar ya rungumo ta a jikin shi yayi ta fitin ɗinta har ta yi shiru. Hon yayi a bakin tangamemen gate ɗin gidansu, ko minti 2 ba a ƙara ba gate ɗin ya wangale alamar an buɗe. Jan handbrake ɗin yayi baya sannan ya ja motar ya shiga cikin gidan da yake tar da haske kamar ma ba dare ba. Parking yayi a bakin inda ake faka motoci dan ya san dai yanzu za su fito. Da satan kallon ta yayi ya ga har yanzu ma bata ɗago ba kuma bata bar kukan ba. A jin zuciya ya sauke sannan ya saka hannu ya buɗe murfin ƙofa ya fita ya zagaya side ɗin ta ya buɗe mata ƙofar. In ɗagowa ta yi duk ta ji, duk da dai ta ji tsayuwar motar da kuma buɗe murfin ɓangaren ta, amma sai ta ki ɗagawa. Sosai take cikin fargaba da tsoro, fargaban irin zaman da za su sake yi da shi. Tana ta ma kasa misalta zaman ma da nasu da za su gabatar a zuciyarta. Kallonta kawai shi ma yake da ba amma wannan gidan ba ne, dan babu ma abin da zai hana ma ya ɗauke ta kamar baby doll ya kai ta har ɗakin ta, amma da yake ya kasance wannan gidan ne ba yadda iya, that's most wait, ba zai iya yin haka ba a nan. Hannun shi ya kai ya kamo tsintsiyar hannunta da ya ƙunshi lalle mai kyau ya riƙo softly. Hakan ya sa kukan nata ya tsaya cak kamar ma an yi ruwa an ɗauke, gabanta ya shiga faɗuwa kaɗan kaɗan. Ƙoƙarin ƙwatar hannunta take amma ta kasa don dai ya riƙe ta sosai. "Ki sauko don Allah, yi haƙuri," ya faɗa cikin sigar rarrashi. Shiru ta still dai bata ɗago ba, tana jin wani irin sakamakon riƙe hannunta da yayi. A hankali ya ɗan jawo hannunta kamar ma zai ɗago ta, haka ya sa ta ɗago sai dai kan kanta a ƙasa. Ta zuro ƙafa ɗaya hankali sannan ta ida fitowa a sanye, feeling so awkward and weak. Bai saki hannun nata ba duk da dai ta fita cikin saimi da sanda. Yana damƙe da hannun nata ya fara tafiya. Dole ta bi bayan shi ba don taso ba, fargaba na ƙara ƙaruwa a ranta. Tafiya suke hannunsu a cikin na juna, jin shi yake maso on top. Jerawa da ita haka hannu cikin hannu ba ƙaramin shauƙi abun ya sanya shi ba. Wani abu ma sai ma sun yi settling. Ya yi alƙawarin sai ya kashe ta da salo-salo na love, sai ya tsunduma ta a kogin soyayyar shi ta sha ta yi tatil. Murmushi ya ɗan saki daidai sun ƙaraso bakin ƙofa. Ɗayan hannun da ke free ya sa ya danna doorbell ɗin yana satan kallonta. Shiru Saudat ɗin ta yi wondering me yasa ma yake danna doorbell. Dama ba su kaɗai ne a gidan ba. Buɗe ƙofar ya katse mata tunani. "Oyoyo my daughter. Maraba lale marhaban baƙi." Ta ji muryar Ummi na rungumota. Saurin ɗagowa ce ta kalle ta taga ita ɗin ce tana ƙoƙarin shiga da ita ciki. Saurin sunkuyar da kai ta yi cikin tsananin kunya suka shiga ciki tana jin jikinta. Murmushi Asharaf yayi ganin Ummin bata ma bi ta kanshi ba, shi ma ya shiga cikin ran shi yana cewa sauƙin ma abun matata ce ba taki ba. Sai da suka shiga falo sannan Saudat ta ida tantance ina ma suke, gidansu Asharaf ne a sai. Haka Ummin ta karasa da ita ciki tana mata marhaban cikin fara'a har ma ta kai ta kan wani kujera ta zaunar da ita kamar ma tana zaunar da kwai. Ita ko Saudat tsabar kunya ko dago kai ma ta kasa. Shi ma karasowa yayi ciki yana kallon ta yadda Ummin shin ke wani binta a hankali cikin so da ƙauna. Murmushi yayi yana jin daɗin yadda ake tarairayar gimbiyarsa a bar ƙaunarsa.
Da da ne da yanzu yana nan yana kumbure kumbure an nuna mata ƙauna, amma yanzu he's happy dan masoyansa masoyanta shine abin da yafi buƙata. A hankali ta zamo daga kan kujera ta zauna ƙasa tana gaida Ummi da ita ma zamanta kenan cikin girmamawa kawai kai a ƙasa. Amsawa Ummi ta cikin fara'a tana cewa ta kama ya kamata ta koma kan kujera ta zauna, amma ta ƙi tashi sai ma sadda kai da ta yi tana wasa da fingers ɗinta. Ƙarasowa Asharaf ɗin shi ma ya zauna yana facing ɗinsu, kallo ɗaya zaka mishi kasan zuciyar shi face take, don sosai yake jin wani sabon farin ciki a zuciyar shi kamar yau ne ma ka ɗaura musu aure. Wai Ummi, hayaniyar me nake ji ne? Baby da ke saukowa ƙasa ta fara faɗi kamar Saudat a zaune akan kafet yasa ƙin ƙarasa maganar maƙalewa akan fatar bakinta yayi. Anti, ta faɗa da ƙarfi sannan ta yo ƙasa da gudu tana skipping ɗin stairs, bata ma lura ma da akwai AA a falo ba. Wani irin faɗawa kan Saudat ta yi ta ƙanƙame ta cikin farin ciki don ita bata ma san da zancen tarewarta ba. "Hi, are you mad?" In ji Saudat. In ji Asharaf cikin ƙaraji ganin ta wani faɗawa a jikin matarsa. Saurin zabura ta yi ta saki Saudat ɗin da har yanzu ma kanta ke ƙasa, ta kalli gefen da ta ji tsawon don ita ma har ga Allah bata ma lura da shi ba. "Karya ta zaki ne koko? Zaki tashi daga nan ne ko sai na sassaɓa miki?" Ya faɗa cikin ɗaga murya. Saurin miƙewa ta kafin nan ya ƙarasa maganar ta dawo gefen Ummi ta zauna tana shigewa jikin Ummi tana turo baki. "To sannu. Hana ta za ka yi su gaisa da antin tata?" In ji Ummi tana galla mishi a rara. Dan so sake yaye ce, "Ummi, kin ga faɗa mata karya ta fa take so ta yi fa, ki duba faɗa mata da ta yi fa." Yana faɗa cikin tsoro tsoro. "Eh, tun daga pencil ce ita ba, ba dole ta karye ba. Eh, in ba pencil ita ba ta ya za ta karye?" Ta faɗa tana hararan shi. Sun koyar da kai yayi kawai bai ce mata komai ba, yana kwafa cikin zuciyar shi. Shi dai su yi su gama ba ya tafi da matar shi, ba ma sai sun ƙara ganin shi ba, shine ma har za ta tsaya ma tana faɗa mishi haka ma. Wallahi tallahi tana goyon bayan yarinyar nan za ta karya masa mata, yana cewa tana cewa kuma wai ba pencil ba ce. Dama cike yake da su, dama cike yake da su. Yadda suka sa shi wahala, musamman ma Ummi da ta kusan sa mishi heart attack lokacin da ta buƙaci takardarta. Dama ya ɗau alwashin duk sadda ma ya ɗauki Saudar ya tafi da ita ba za ta ƙara ganin ta ba, sai sun yi missing ɗin shi sosai, don ya ga alamar ma da zaman nan da yayi sun wani raina shi ma da yawa ko to shi ma kuma zai daina zuwa kamar yadda ita ma ba za ta zo ba in har suka bar wannan gidan, musamman ma wancan tsinken sakace wato Baby. "Anti, ina wuni?" In ji Baby da ke makale da Ummi har yanzu cikin zumuɗi. Ɗan ɗago kai ta yi ta kalle ta ta sakar mata murmushi sannan ta maida kan ƙasa don sosai take jin kunyarsu gaba ɗaya. "Baby, kai ta sama ɗakina, bari na haɗo mata abinci," in ji Ummi. Saurin tashi bebin ta kamar ma dama kan ƙaya take, ta ɗan saci kallon Asharaf da ke ta antaya mata rara ta ƙasan ido. Ta yi saurin ɗauke kai ta ƙaraso wajen Saudat ɗin ta kamo ta tana mata raɗa a kunne. "Welcome back." Bata ce mata komai ba sai tashi da ta yi suka wuce stairs tare. Ummi da Asharaf na bin su da kallo. Sai da suka shige sannan Ummi ta maido kallon ta kan Asharaf da har a yanzu bai bar ma kallon inda suke ba, ta yi gyaran murya. Saurin ɗauke kai yayi ya ɗago kallon da yake ya sunkuyar da kai cikin ɗan jin kunya. "Sai ka tashi ka je kai ma ga abincinka can akan dining zaka ci," ta faɗa cikin ɗaure fuska. Ɗan taɓe baki ya ce, "No Ummi, I am okay fa, na ƙoshi." A zuciyar shi kaucewa abincin ya sha zamansa, idan ma na ce ina zan saka kazar da zan saya mana anjima mu ci tare. Kai kai kasan wannan, ta faɗa tana tashi ta bi bayan Baby. Binta da kallo ya har ta haye sama sannan ya taɓe baki yana wondering me yasa ma kwanan nan ma Ummi ke ɗaure mishi fuska ne. Gashi yanzu ta gama washe ma Saudat baki, amma shi ta wani haɗe mishi fuska kamar wanda ya mata wani laifi. Taɓe baki ya koma yake shingida a kujera yayi balancing ya ciro wayar shi yana daddannawa yana jiran ta gama ta sauko. Sosai yake jin zuciyar shi fes, sai practicing ɗin abin da zai faranta mata yake a zuciyar shi. So yake ya koya mata darussan san shi dalla dalla, daki daki. Zai maida ta queen a cikin zuciyar shi, sarauniya kenan, iyalbiya. Ko tsinke ba zai bari ma ta ɗaga ba a rayuwa. Shi zai mata komai, breakfast, ya zo ya tada ta daga bacci romantically, ya ɗaga ta har bathroom. Dama ya riga da ya haɗa mata ruwan wanka kamun zai zo ya ɗaga mata mai ɗumi da ƙamshin gaske. Ya jira ta a ƙofar bayi har ta gama wankan ta fito, ya sunkuce ta, ya kai ta kan gado, ya zaunar da ita, ya shafa mata mai, ya ciro mata kaya, ya sanya mata, ya ninninka mata, ya gyara mata dining.
A sama ma zai kawo abincin, zai fi bada makala. Ya buɗe ya serving ɗinta, ya saka cokali ko fork ya fara feeding ɗinta. Da ana iya taunawa ma da shi zai tauna mata. Ta gama ya bata ruwa ta sha, sannan ya je ya yi clearing ɗin wajen, ya dawo ya sungume ta, ya kai ta falo, ya kunna musu kallo, ya kwantar da ita. Ya kwantar da kanta bisa cinyarsa suna kallo, yana massaging ɗin kanta. Oh, soyayya daɗi. Sai ya fi ma Sharukan ma iya zuba love. Sai ya ruɗa ta da salon soyayya, ya tsunduma ta tsundum cikin kogin soyayyar shi, yadda duk numfashinta sai ta sha. Ka ji wani alƙawarin ƙarya da bai kai. Haka ya yi ta lissafo, ya ta lissafe lissafen shi shi kaɗai, sai sakin murmushi yake yana jin daɗi. Jin ya fara gajiya da zama babu su babu alamar sai sa shi ɗaga kai ya duba agogo. Waro idanuwa ya ganin har ƙarfe 10 ta gota. Wannan cin abincin na lafiya ne kuwa? Almost 2 hours. Shiga contact ɗin ya danna namban baby ya kira a kunne yana tamke fuska kamar ma tana gaban shi. Sai da ta kusan tsinkewa sannan aka ɗaga. "Hello," ya ji ta faɗa cikin muryar bacci. "Ke, ya aka yi ne? Har yanzu bata gama cin abincin ba ne?" Ya faɗa cikin husky voice. Zaune ta miƙe tana murza idanuwa don ita ta ma ɗan daɗe ma da kwanciya. "Wace ce?" Ta tambaya tana hamma. "Ban sani ba. Na ce ina Saudat?" Ya faɗa fusace. Turo baki ta sannan cikin maraicewa ta ce, "Ni fa tun da Ummi ta sama fa ta kora ni ɗaki, wai kar na takura mata." Tsaki ya ja ya katse wayar kawai. Bin wayar ta yi da kallo cike da takaici, sannan ta kashe ta gaba ɗaya, ta tilli da ita kan gado ta kwanta ta ja bargo. Yana ƙunƙuni ya shiga neman namban Ummi. Yanzu this is 10. Sai ɗayan dare ne nufinta zai tafi da matarsa ko me take nufi? Ya faɗa yana danna mata kira. Ita ma sai da ta kusan katsewa sannan ta ɗaga. "Mhm," ta faɗa daga ɗayan ɓangaren. Turo baki ya cike da jin haushi ya ce, "Ummi, this is past 10 fa." "Sai aka yi yaya?" In ji Ummi tana ɗaure fuska daga ɗayan ɓangaren. Haushi ne ya sake kama shi. "Ummi, sai midnight za mu tafi. Bata gama cin abincin ba ne har yanzu?" Ya faɗa cikin ɗan tsoro-tsoro. "Wa kenan?" Ta ƙara tambaya. Shiru yayi, gaban shi na ɗan faɗuwa. Wani tunani ne ya zo mishi. Saurin kai kau da tunanin yana cewa, "No, no, no, no. Ummi, ba za ki min haka ba. Look, idan ma baka da abun cewa zan kashe wayata. Dama barci nake, ka tada ni." Ta katse mishi zancen zucin da hakan. Cikin ɗan rawar murya ya ce, "To ki haƙuri Ummi, wai gani ne dare yana yi ne, ga securities, idan ma nawa hanya yanzu suna iya ma tare ni." Ya faɗa cikin zuciyar shi yana addu'a Allah ya sa ma ba abin da yake tunani ba ne zai faru. "Ehen, ka tafi mana. Dama wani ya tsaida ka ne?" Shiru ya yana jin yawun bakin shi na kafewa. Bai san ma sadda ta zame hular kanshi ba, yana fifita da kanshi. "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri, ki bani Saudar mu tafi, dare yayi." Ya faɗa cikin mugun tsurewa yana ganin yadda budget ɗin shi ke rushewa a gaban idanuwansa ba tare da zai iya magancewa ba. "Wace Saudat?" "Ummi, dan Allah, dan Allah ki haƙuri, please Ummi, dan Allah." Ya faɗa yana ɗan duk ya biya ruɗe yayin da dana sanin biyowa ta nan ma da ya ɗirsa masa a cikin zuciya yayi. "Me na wani tisa ne a gaba kana wani begging? Me ka yi min?" "Wallahi ni ma ban sani ba Ummi, amma dan Allah ko ma mene karki hukunta ni da wannan, please sweet Ummi na, kin ji?" Ya faɗa cikin sigar rarrashi, still da yana yi mata yana ma kansa fifita. "Sai da safe. Ka kashe duk wani wuta da ke falon nan, sannan ka kulle min ƙofa idan ma za ka tafi." Tana kaiwa nan ta katse kiran ta ma kashe wayar gaba ɗaya. Sakin baki yayi jin abin da ta ce, "Me kenan? Oh no, wallahi ba za ta saɓu ba." Saurin ciro wayar yayi daga kunne ya sake redialing ɗin wayar, amma ya je a kashe. Cap, yau ake yin ta. Idan ya yarda ya tafi tsaye. Tilli yayi da hular hannun shi ya nufi sama kamar ma zai fiffige ya tashi sama. Yana jin kanshi na ɗaukan zafi. Bai ci birki a ko ina ba sai a ƙofar ɗakin Ummi. Bubbugawa yake yana huci, jin shiru ya sa shi ƙara bubbugawa, wannan karan da ƙarfi don sosai zuciyar shi ke ta farfasa. Jin kamar za a ɓalla ƙofar ya sa Ummin tasowa don ita gudu ma take kar ma ya tada Saudar da ta yi bacci tun ɗazun, wanda a zahirin gaskiya ba barci Saudar ke yi ba, duk abin da ake har wayar ma da Ummin ta gama yanzu duk a kunnenta ne. Ganin Ummin ta buɗe ƙofar ta fita ya sa ta ɗan ɗagowa ta yaye bargon kanta ta kalla, sannan ta saki murmushin jin daɗi ta juya ta gyara kwanciyarta tana dariya ƙasa-ƙasa. Shiru Ashraf yana kallon Ummi kamar ma zai fashe da kuka. Ji yake kamar ma ya ta ihu ko ya ji sauƙin abin da yake ji. Yanzu fi sabilillahi sun da ya tafi yana ji yana gani ya hana ciki shi cin abinci, zai sayi kaza su je su ci, fi sabilillahi sai ta zo ta mishi haka, me ya kama yanzu, me take nufi ne da za ta masa haka? Wallahi dai ta haɗa su duka ta kwana da su a ɗaki ɗaya. Na ce menene? Balle min ƙofar za ka yi tun da zan kana buga min ƙofa? In ji Ummi tana bin shi da harara.
Ƙoƙari yayi wajen sassauta murya, sannan a hankali cikin kwantar da murya ya ce, "Haba Ummi, haba Ummi, dan Allah ki tausaya min mana, dan Allah ki haƙuri ki fiddo min ita mu tafi tare." Wani kallon uku saura kwabo take bin shi da shi har ya kai aya, sannan ta ce, "Ka gama? To wallahi ka fita ido na in rufe Asharaf. Ka tafi ka bani wuri tun muna mu biyu wallahi, tun kafin ma in sassaɓa maka." Kallon ta yake kamar zai kuka, a hankali ya ce, "Ummi, yanzu ina zani ne ni kaɗai?" Maka wallahi na ƙara jinka kusa da ƙofar nan ko sai ka yaba wa aya zaƙinta. Tana kaiwa nan ta juya ta koma ɗaki tare da bugo ƙofar. Tsayawa yana kallon ƙofar cikin rashin sanin abun yi. Wai wani tsautsayi ne ma ya sa shi zuwa gidan nan tun farko? Wannan shi ake kira rabon ayi. Ni kuma na ce ga ƙoshi kuma ga kwanan yunwa. Ko ba haka ba ne masu saurare? Ya daɗe sosai tsaye a bakin ƙofar kamar ma mai jiran ta sake fitowa, har ma sai da ya ji ƙafafuwan shi sun fara sanyi, sannan ya juya a fusace ya sauka ƙasa, feeling so mad in anger. Ji yake kamar ma ya ɗaura hannu a kai yayi ta ihu. Motar shi ya shiga a fusace ya kunna yayi reverse, wani uban horn ya danna kamar ma ana yaƙi, sannan ya fice a tsakiya bayan an buɗe gate ɗin. Tuƙi yake yana huci, ga idanun shi suka yi jajir, ji yake kamar ma yayi ta kuka don takaici. Kai kuma Ummi ta gama da shi wallahi, duk wannan tsare-tsaren nashi duk ta rushe kenan a banza, ba zai taɓa amfana da tsare-tsaren nan ba. Kofa yana danna kan motar cikin gidan shi bayan yayi scanning ɗin shi. Ko parking ɗin kirki bai yi ba ya sauka daga motar ya maida ta ya rufe da ƙarfi tamkar da ita yake faɗa. Sannan ya yi cikin gida fu ji yake kamar ma ya haɗe zuciya kawai. He can't believe duk zumuɗin da zakwaɗi ɗin shi shi kaɗai zai kwana a gidan at the end of the day. Kai, Ummi ta gama da shi wallahi. Direct ɗakin shi ya shige wani bugo ƙofar kamar wanda ma ya yi laifi. Bayar Allah, yadda ka san ita ta mishi laifin wallahi haka yake ji. Ko kowa ya shiga da rigar jikin shi don ta cire ta, yadda ka san ya samu katon gardi haka ya dinga jawo ta kawai, jawo ta yake da ƙarfi. Da ƙyar ya samu ya cire ta yana huci, duk da ya ci kwaikwaye shi da ta yi, ita ma ya cille da ita tana huci. "Wallahi Ummi kin gama da ni," ya faɗa yana dafe kai cike da takaici. Tsaki ya ja ya fara safa da Marwa a ɗakin cikin tsananin ɓacin rai. Ji ke kamar ma yayi hauka. Wayar shi ya zaro daga aljihun rigar shi da ya cille da ita, ya lalubi numban Sadiq ya danna mishi kira yana huci. Kira har huɗu amma ba ɗaga ba, da alama dai ya daɗe ma da yin bacci. Tsaki ya ja ya cilli da wayar kan gado yana cewa, "Shege sleeping head kawai." A taƙaice ranar Asharaf kasa rintsawa idan bakin ciki, tsaki kau ya yi shi ya fi maso cikin 177. Na ina kirgawa na ƙirga sau nawa ya tsaki. Yadda ya ga rana fa haka ya ga dare, don a zaune ya kwana don bakin ciki da takaici. Yau ma da ɓacin ran jiya ya tashi, da ƙyar ya iya tashi ya alwala ya fito ya tafi masjid, ba shi ya dawo ba sai gari da ya fara haske. Tun da ya dawo ya shiga ɗaki ya kwanta shiru, zuciyar shi fal takaici. Ringing ɗin wayar shi ya sa shi buɗe idanuwan shi da ya lumshe, sannan ya ɗauki wayar a hankali yana duba mai kira. Tsaki ya ja kamar ma bakin shi zai tsinke, ya maida wayar ya aje ba tare da ya ɗaga ba. Sai da aka mishi four missed calls bai ɗaga ba, sai a na biyar sannan ya ɗaga, ya wani tamke fuska kamar mai kiran ne yake gabansa. "Amma eh, ka ci uwar raini wallahi, in ta kiran ka ka ki ɗagawa don iskanci," in ji Sadiq a ɗayan ɓangaren. Ƙotar ka aka ban. Ban ajiye halan da zaka addabe ni da kira kamar ma wanda ya maka sata. Ni na ce ka kira ni ne? Ya faɗa cikin ɓacin rai. Sai ka ce in kira ka dama? Dama dan dai na ga miss call ɗinka ne fa har huɗu ya sa fa na kira ka in ji lafiya, ashe iskancin ka ne ma ya motsa ko? Eh, shi ya motsa. Ambatun miss call ai tun jiya na maka ko? Dan iskanci sai yanzu zaka wani kira na ka je wai ko lafiya dan ka maida ni maloho ko? Inda a ce taimako na zaka yi yanzu ne zaka taimake ni? To Allah ya baka haƙuri, ba laifinka ba ne. Laifina ne da na kira at the first place. Bye. Kit ya katse kiran. Wani haushe kuma ƙunshi Asharaf. Ciro wayar yayi daga kunnen shi a fusace ya sake danna shi yana huci ya danna kira. Sai da ta kusan katsewa sannan ya daga na cewa, "Menene kuma? How dare you hand up on me? Kai wane ne da zaka wani katse min kira?" Ya faɗa a fusace. Dama neman wanda zai juye min kwandon bala'i yake ko? To fa, me yasa na yi hanging? Me ma zai hana in yi hanging ɗin? Na tashi na ga miss call ɗinka wajajen ƙarfe 12, ba dole ma hankali na ya tashi ba. Na kira kuma ina informing ka balbale ni, me ma zai hana ma in yi hanging up? Eh? Kai. Na kira ina confirming ne fa. Na kira ina confirming ka balbale ni, me zai hana ma in yi hanging up? Ya faɗa shi ma da alama ma ya fara kulewa. Eh ɗin, an balbale ka ɗin, me za ka yi? Na ce me za ka yi, an balbale ka ɗin? Ko duka na za ka yi? Ya faɗa cikin tada jijiyoyin wuya. Abin da Ummi ta yi mishi yana sake da mishi a kunya. Da yanzu suna tare da abar ƙaunar shi, Nurul kalbi ɗin shi, Amma yanzu yana ji yana gani ya kwana shi kaɗai a wannan ɗakin. Fi sabilillahi, gashi ya gama shiryawa, yana son zai abun nan ɗin, kuma gashi abun nan ɗin kuma bai abun nan ba. Eh, fi sabilillahi, Ummi ta zo ta hana abun nan ɗin ya gudana ko? Shiru Sadiq ɗin yayi kawai dai baki sake yana mamaki. Lalle ma Asharaf da alama ma rigima yake yi. Tsawon kasancewar su tare ya san komai nashi, ya san halin shi ciki da bai, babu tantama ɓata mishi rai akai, wataƙila ma shi ya sa ma ya kira shi jiya ɗin. Da alama ma har yanzu yana cikin ɓacin ran ne. Alright, alright, I am sorry to. Allah ya wuci zuciyar the boss himself. Ya faɗa yana lumshe ido. Tsaki Ashar ɗin ya ja ya koma ya jingina da kan gado yana ƙaƙaba ƙafa a hankali sai muzurai yake kamar wanda ma ya ma sarki ƙarya. Yanzu gaya mun, waye ya taɓa min boss ɗinmu? The whole AA himself. Tsaki ya sake ja ba tare da ya ce komai ba. Shi komai ma fa haushi yake bashi yanzu fa wallahi. Taɓe baki Sadiq ɗin ya ɗanyi cikin zuciyar shi ya ce, ka ji da shi. Mutum abu kaɗan ma tsaki kamar tsaka. A zahiri kuma ya ce, okay, in zo ne? Tsaki ya sake ja kafin a hankali kamar mai koyon magana ya ce, idan ka ga dama. Dan murmushi Sadiq ɗin ya sake sannan ya ce, to shikenan. Amma dan Allah kaɗan ka tanadar min wani abu please, dan Allah ban karya ba. Wani tsakin ya kuma ja cike da haushi ya ce, uban waye zai tanadar ma ɗin? To kama cika cikinka dan ma ba gidanka ba ne nan. Ina gidana ne, bana gidanmu. Gidanka? Me kake a gidan? Sai na ji matsa ko zan faɗi. Yana kaiwa nan ya katse wayar ya tilli da ita kan gado, ya mai da hannayen shi ya haɗe a ƙirji yana ci gaba da kallon kafafuwansa da kansa yana karkaɗa su. Sosai ya ji daɗin kiran shi da Sadiq ɗin yayi, dan dai dama ko bai kira ba yana da niyyar kiran shi. Dan a duniya babu wanda yake sharing ɗin damuwar shi da shi kamar Sadiq. Duk da dai wani sa'in he is so annoying, amma he is the best kind of friend ever. Haka yayi ta kalkala kafafuwa yana tsuma jiran shi. Ya zo ya faɗa mishi ko dai zai ɗan samu sauƙin abin da yake ji da kuma ya bashi shawara. Sauke wayar Sadiq ɗin yayi daga kunnen shi yana girgiza kai. Allah ya shirya ka eh da wannan shegiyar zuciya. Zuciya kamar kuturu. Ya miƙe ya ajiye wayar sannan ya wuce bathroom don fresh up. Dago kai ta yi daga littafin addu'o'in da take karantawa na Ummi ta kalli ƙofar tana amsa sallamar da aka yi. Baby ce ta shigo, haƙoran nata a waje don murna ta ƙaraso ɗakin tana kallon Saudat. Ita ma Saudat kallonta take murmushi a fuskar ta har ta ƙaraso inda take zaune a kan sallaya, ita ma ta zauna kusa da ita baki a washe ta ce, "Good morning, sweet aunty." Murmushi mai sauti ta ce, "How was your night?" "Cool." "Wai aunty, nan dama kika kwana?" Harara ta galla mata ta mai da kanta bisa littafin hannunta tana cewa, shafa ki ji mana ko a nan na kwana. Wani irin dariya baby ta kyalkyale da shi har da dafe ciki. Dagowa Saudat tana kallon ta da alamar tambaya, ita ma dariya na son kuce mata amma tana matsewa. Like seriously, you mean nan kika kwana? Who? Oh, no wonder mana jiya yaya ya addabe ni da kira yana balbale ni. Ashe kwalele aka yi mishi. Kai amma Ummi bom ce. Ta faɗa tana ƙara kecewa da wata dariya. Waro idanuwa Saudat ta yi jin abin da ta ce a ƙarshe sannan ta talɓe mata ƙeya tana cewa, Ummin ce bom, ƙaddara ta Allah ya sa ta jiki. Wata dariya baby ta sake kucewa da shi ta ce, ai gaskiya ne anti, a ƙwace maka matarka a very first night ɗinka, kai? Ai an gama da kai wallahi. To ya ishe ki. Ki tashi ki fita kin gama in kin ga dama. Na ma manta inda na tsaya kin batar da ni, tashi ware. Ta faɗa tana mai da dubanta ga littafin. Ni anti na gama kamar ma fa abin ma fa bai wani dame ki ba. Na gama ba shi kaɗai aka yi ma bukulu ba, har da ke. Kina wani ciccin magani. Rolling ɗin idanun ta Sauda ta yi cikin ƙosawa da maganganunta sannan ta ce, kin san Allah zan haɗa ki da Ummi wallahi tam. Dariya baby ta tana tashi tsaye, a'a ba ni na karzo man ba, ratayar ma ba aban ba. Kai amma Ummi ma ba ta iya. Na so in ga idan yaya jiyan nan Allah, ta faɗa tana fita daga ɗakin. Binta da kallon Sauda ta yi sannan ta girgiza kai tana ɗan murmushi. Tsayawa yayi yana bin shi da kallon takaici, yana jin kamar ma ya rufe shi da duka ko ya ji sauƙin abin da yake ji. Dan iskanci an ɓata mara ya kira shi dan ya samu sassaucin abin da yake ji shine wani zai bige da ya mishi dariya. A hankali Sadiq ya fara tsagaita dariyar da yake tun ɗazun yana wani irin shesheka dan har a cikin ran shi yana jin dariyar ne yana masa daɗi. Are you kidding me? Ya dakatar da sheshekar dariya yana kallon Ashar da fuskar shi ke ɗinke tsaf kamar ma wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Hankaci yasa ya tsane hawayen da suka taru mishi a idanuwa saboda dariya ya ce, "You mean Ummi ta riƙe matarka? Ha, to wai dama tarewa za ta yi shine ban ji labari ba. Ha, amma Ummi ta iya.
Ita haka ake? Sai ki riƙe mutum matar shi a ranar farko? Gaskiya Ummi bata kyauta mana ba. Ya kuma kecewa da dariya na mugunta. Asharaf ya rasa ma inda zai saka kanshi dan baƙin ciki. Wai ya ma aka yi kira wannan cali-calin ne da sunan ma ya gaya mishi damuwar shi? Gashi he is adding salt into his injury, don zuciyar shi babu ƙaramin ba ƙaramin tunzura take ba. Gaskiya Ummi bata kyauta masa ba, bata kyauta ba, bata kyauta ba. Sai ya ƙara kecewa da dariya. To mu je mu same ta mu ji dalilin da ya sa ma ta yi mana wannan. Ta leko ta koma, mu same ta mu ji me yasa ta yi. Ya faɗa cikin rawar murya irin ta masu dariyar nan, sannan ya kuma kwashewa da wata dariya har da buga ƙafa a ƙasa. Kai, amma fa ta leko ta koma. Tashi Asharaf yayi a mugun fusace yana nuna mishi ƙofa. Don ubanka zo ka fita, ya faɗa cikin ƙuluwa. Da ƙyar Sadiq ɗin ya danne dariyar shi sannan ya ce, ni me ne kuma? Wallahi ko ka fita ko in ɓaɓɓalla ka a cikin gidan nan, kuma na ɓalla banza na ɓalla wofi. Ƙwaya na ce out, ya faɗa cikin hargowa. Je ke kamar ma ya ta kuka don takaici. Haba Asharaf, ni fa ba na yi maka ba ne, sai ka wuce a kaina, ba ni kuma na yi abun ba. Eh, ya faɗa yana ɗan faman danne dariyar shi. Sai dai kallo ɗaya za ka mishi kasan dariya na cin shi sosai. Wai ba za ka fita ba? In ji Asharaf cikin ɗaga murya, idanun shi sun yi jajir. To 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 to, yanzu I am sorry kaji, I am so sorry, okay? I don't mean to hurt you. Kawai dai abun ne daban dariya yake. Ya faɗa na irin serious face ganin yadda dai Asharaf ɗin ya ƙulu. Yanzu laifi ne dan na kira ka na gaya maka damuwata sai ka kama min dariya fi sabilillahi, eh? Sai ka tasa ni a gaba kana manna min hauka, ya faɗa cikin jin ciwon abun da ya mishi. Sosai Sadiq ɗin ya yi ƙoƙari wajen danne dariyar da ke cin shi ya ce, haba bestie, me yayi zafi? Wallahi I don't mean to hurt you. I am sorry if I did. Kaji? Kuma Asharaf ɗin ya jagob a kujera yana dafe kai. Sosai zuciyar shi ke tafasa. Je ke kamar ma ya ta kurma ihu ko zai ji sassauci a ran shi. Sorry kaji, insha Allah matarka za ta dawo gare ka. I sure. Sadiq ya faɗa cikin sigar lallashi duk da yadda yake son Boston Tulakta, amma dai bai san yadda zai tunzura shi ba, shi yasa ma ba yake danne abun. Janye hannuwaye daga gefe kan ɗaya da ya kalle shi da idanun shi da suka kaɗa suka yi jajir. Yanzu idan ma kai ne aka ƙwace wa mata at the very first day da za ku tare, ya za ka ji? Tell me, ya za ka ji? Ya tambaya cikin yanayin dole ma ya baka dariya. Kasa amsa Sadiq ɗin yayi dan ya san muddin ma ya buɗe baki da niyyar amsa to tabbas dariya ce za ta fito. Non stop loud. Tambayar ka nake, kar ka manna min hauka. Idan kai ne zaka ji daɗi? Ya sake faɗa yana tsare shi da ido. Girgiza kai kawai yayi don saura kaɗan ma yayi exploding. Kura mishi idanu a Asharaf sannan ya girgiza kai ya ce, ka yi dariyar ka malam, ban hana ka ba. Dariyar ce ta kubce mishi ba tare da ya shirya ba, ya saurin sa tafin hannuwa ya toshe baki yana da abun nan. Sosai Asharaf ya ƙara hawa, hakan ya sa shi fara jifan shi da filo yana jewa yana waya, get out, get out, get out, idiot kawai. Tashi Sadiq yana dariya sosai yana kakkaɓe jikinsa. Kafin abun nashi ma ba na ƙarewa ba ne ya sa shi nufar waje da gudu yana dariya, shi ma Asharaf ya bi shi still dai yana jifan shi. Haka suka fita har harabar gida yana jifan shi da filo yana sake tuntsirewa yana jifan shi. Eh eh, please dan Allah listen to me, ya faɗa yana cafe wani filo da Asharaf ɗin ya jefo mishi. Listen to your head, get out, yana tura shi. Taga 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 yayi kamar ma zai faɗi, yayi saurin maintaining ɗin balance ɗin shi yana dariya sosai ce, wallahi shawara zan baka, listen to me. Ture shi ya gaba da har suka ƙaraso wajen motar shi yana cewa, shawara mai as ban so, ka ɗau akwalar motar ka ka bar min gida. Shiga tafi, bana son ganin ka. Rikici dai ya kullu tsakanin abokanai. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Lallai kan ana yin ta faƙaƙa ƙara ƙaƙa.